Matsalan yunwa da ake ciki yanzu, al'ummanmu mun sani a fiye da 50% a arewa ta ya za su saka wani abu a ciki kawai suke yi. Yanzu har a titunan Abuja, ba ana maganar sauran garuruwa ba, zahiran a ci masara a kora da ruwa ya dawo. Masara, rogo, za a ga masu gashe-gashen masara sun ƙara yawa, saboda da yawa da ana ci marmari ne. Wallahi yanzu an daina ci na marmari, abinci ne. Ya ɗan ci masara ya kora da ruwa, ya ci abinci kenan. Wannan zahiran ta dawo, ana cikin yunwa. To amma fa muna da solution ga wannan matsalar. Ba ka bar maganan gwamnati, attajiranmu. Yanzu jiya ake bani labari, akwai wani yaro, iyali suke faɗa min cewa yana wani tsari na ciyar da mutane 40 da naira 7,500. Naira 7,500 zai yi abincin da zai ciyar da mutane 40. To saboda Allah, saboda Allah, ‘yan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya mana. Ko ni waɗanda na sani wanda za su iya bayar da naira miliyan 1 kullum a rayuwansu. Ta kuma ni limamin National Mosque ne, ba Annur ba. Ko? Ba limamin masallacin attajirai ba ne. Amma waɗanda na sani wanda za su iya bayar da miliyan 1 kullum a rayuwansu ba su ji komai ba, wallahi Allah yi yawa da su. Ban san iyakansu ba. To ƙaddara mun koma communities ɗinmu, mun samar da irin waɗannan tsare-tsaren, kowa a cikinmu ya ɗaura wa kansa zai ciyar da adadin da zai iya a ƙauyensu, a garinsu, bar maganan Abuja. Dafaffen abinci, a dafa abinci, a raba wa mutane gwargwadon ƙarfinka. Naira 2,000 za ka yi, idan 7,000 ya ciyar da 40, 2,000 zai ciyar da 10. Wannan yayi na 10, wannan in ɗan adam zai ci abinci. Ni yanzu kullum ranar duniya, kullum wallahi azim aƙalla mutum 30 zuwa 50 za su ce mun kwana 2 ko 3 ba su ci abinci ba. Kullum ranar duniya aƙalla kenan. To ƙaddara muna da irin wannan tsare-tsaren a cikin al'ummarmu, za a rage. Ban ce ba a yi ba, mu ƙara ƙwarai. Yanzu lokaci ne na jama'a da yawa. Yes, wato ɗan adam dole sai yana da tsari a matakai. Ana cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ba rayuwa za ta tsaya kawai cikin ka riƙa dafa abinci kana ba mutane ba ne. To amma wannan sai an yi shi. Mataki na biyu kuma a samar masu da sana'o'i da hanyoyin samun abinci. Mataki na uku kuma a ba su ilimi. Ilimi shine mafi nisan strategy, su zama mutane da za su dogara da kansu a gaba. Sana'a shine strategy mafi kusanci. To amma sai da abin da za su ci har za su tsaya su koyi sana'a. Za mu iya kuma, za mu iya. Idan kawai abin da kake buƙata kila ɗan pizza ne da ake ci a gidanka, za a daina. Kila ɗan subscription ne da kake yi na wani abu, kila ma ba sai ka daina komai ba. To kuma ya ci a daina, ya ci a daina. Saboda gaskiya yan uwa, muna da wajibi na mu koma unguwanninmu, mu koma cikin al'ummanmu, kowa ya koma unguwansa ya ga me zai iya yi komin ƙanƙantansa wajen ceton rayuwa, taimakon rayuwa na mabukata a cikin community da yake, musamman buƙata na gaggawa da za ta yi maganin matsalan shi. Don wani ma in ka bashi hatsi a wannan zamanin da ake ciki, yanda zai yi mai da hatsin abinci ba ƙaramin wahala ba ne a wannan yanayin da ake ciki. Ya fi son ma ka bashi dafaffe. Saboda haka gaskiya muna buƙatar yanzu mu raya inda za mu koma unguwanninmu mu samar da kafafe na samar da abinci ga mabukata, ana rabawa a tsare. Ƙila za a yi su packages, ana kaiwa gidajen da aka san mabukata ne. Kullum a ɗauki masu girki suna yi a irin wannan tsarin da da kuɗi kaɗan ana iya samar da abu da yawa. A ɗauki masu yi suna dafawa suna kaiwa mabukatan, ba a zo a taru a yi layi ana rabawa ana dambe-dambe da sauransu ba. Gaskiya da zai mana amfani, aƙalla mutum ya san janibin abinci community ɗinsa ta ɗauke masa wannan a kullum. Ina ba da shawara, ba komai ne muka ɗauko sai an ce to ya za mu zo mu tsara mu mu yi, ba za mu iya komai ba. Amma ina ba mu shawara wanda ba su yi su koma unguwanninsu su ga ya za su tsara waɗannan abubuwa. A mustawan ku na unguwa, in ba za a iya a mustawan unguwa ba, kai kai kaɗai. Kai kai kaɗai. Amma al'umma tana buƙatar taimako, kuma muna da yawan mu suna da excess akan abin da za su iya wannan. Kawai dai Zuciyan ne da ƙila ƙwaƙwalwan da sauransu. To ni gaskiya mafi girman darasin da na fahimta shine al'umma suna muna buƙatar mu koma matsalar mu a social ne fiye da waninsa. Matsalan mu, na'am, matsalan 'yan siyasa da corruption da sauransu, amma wannan corruption ɗin yana buƙatar mu koma mujtama'at ɗinmu, mu gyara biniyar mujtama'at ɗinmu, mu gyara ginin unguwanninmu da communities ɗinmu. Idan muka gyara wannan, muka taso daga nan, in Allah da abu da yawa insha Allah za a magance shi insha Allah. Yanzu akwai wani tsari da naga wasu suna yi wanda alhamdulillah na koya daga wajensu, tsarin breadwinner. A riƙa zuwa gidan kowane uba a ɗauki yaro ɗaya cikin 'ya'yan kowane uba a bashi nagartaccen ilimi. Ka tara gaba sosai. Mafi ƙarancin abin da ka yi, idan familin sun taso da ƙasƙanci, makaskantacciyar family ce, to in Allah ya yarda ka karya wannan ƙasƙancin daga kan wannan yaron. Sannan shi in aka sami mutum ɗaya ya zama mutum cikin family, to ko da bai taimaki saura ba, gasa da Allah ya halicci da ɗan adam, ɗabi'an gasa yana sa ragowa masu ɗago, ko da shi da kanshi bai ɗauka ya basu ba. Ina fatan wata rana a sami masana su taya ni mu yi bayanin wannan abin da nake faɗi da kyau. A ban san ko saƙon watan muhimmancin da ke tattare da wannan ko mutane suna ganewa ba. Ya za ka yi ka sannan idan ma kana ganin matsalan yawan hayayyafa ne, mutane ga talauci sai ta hayayyafa, mafi girman hanyar da za ka magance wannan shine ilimi. Da ka yanke mutum ɗaya ka bashi ilimi, shi ba zai biyo wannan tsarin da ya tashi a ciki ba. Ina fatan mun fahimta. Rashin biyowansa zai sa ‘yan uwansa da ƙanninsa da sauran danginsa, ba sai ka koya masu ba, su ma za ka ga sun gani a aikace, su ma sun bi layinsa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.